Taskar Gizago ke farin cikin gabatar maku da littafin Zinatu Matar Gwamna. Wallafar ni Bashir Yahuza Malumfashi, kuma a yanzu haka nake tare da ku a wannan lokaci. A baya mun tsaya ne daidai inda aka ce, kamar yadda suka tsara, babban dalilin zuwansu wannan otal shine domin su ga irin abubuwan da ke faruwa, musamman irin waɗannan wurare da aka ce matasa suna zuwa suna shagalcewa. Domin an sanar da Mamman cewa a irin waɗannan wurare ne zai samo amsar da ya daɗe yana tambayar kansa. Ta yaya zan samu shawo kan matasan jihar Katsina domin su gane ciwon kansu, su riƙa aikin ci gabansu da aikin kishin ƙasa? Ta sanin abin da matasa suke ciki ne zai iya sanin hanyar da zai ɓullo domin faɗakar da su, domin su gane yanayin da suke ciki. Yanzu kuma za mu ci gaba, ku biyo mu.
Zinatu matar gwamna, Zinatu, Zinatu.
Lokacin da suke tsotson lemon kwalba a hankali, lokacin ne kuma matashin mai kiɗan asharalle Dauda ya shigo dandali. Nan da nan farfajiyar otal ɗin ta ɗauki sowa, wasu suna taɓi, wasu na fito, wasu kuma musamman irin su Mamman da abokansa idanuwa ne kawai nasu. Dama tun ɗazu 'yan kallo ke dakon zuwan haziƙin mawaƙin, domin kafin isowarsa yaransa ne ke cashewa, wato suna yi masa sharar fage. Kamar yadda kunnuwan gari ya faɗa wasu Mamman, yanzu ne za a fara kallo, za a fara bidirin da ake kira shagali. Shagali ya yi shagali, 'yan kallo sukan tashi su taka rawa, su yi leƙin kuɗi, sannan su dawo su zauna. Abin da ya ɗaure wa Mamman kai shine irin yadda matasa ke watsi da kuɗi haka, kamar a tafki suka ɗebo su. Ga wata yarinya can sau uku kenan na ga tana leƙin kuɗi, shin ita wace ce? Mamman ya tambayi kunnuwan gari. Kana maganar Hatsabibiya kenan, wato 'yar ƙwama keken ɗanin yara. Sau uku kenan tana zubar da ciki, in ji kunnuwan gari. Gidan iyayenta take zaune a halin yanzu, amma ba ta da shinge ko kaɗan. Takan fita daga gidansu a lokacin da ta ga dama, kuma ta koma duk lokacin da ta ga dama. Wani lokacin takan bi saurayi zuwa wani gari ta share kwanaki. Tun farko an ce mahaifiyarta ce ta ɗaure mata gindi domin ta fi ƙarfin mahaifinta. An sanya ta makaranta amma ta hana ta zuwa, ta riƙa ɗora mata talla. Gashi yanzu ta zama ƙadangarwar birni, ta shahara sosai. Yanzu wani ɗan bumburutun fetur ne saurayinta, shi ne ke ba ta maƙudan kuɗi kuɗi da take wannan leƙin. Kunnuwan gari ya tsinke da bayani kamar datsin kogin da ya ɓalle. Mamman ya lura da yarinyar lokacin da kunnuwan gari ke bayani game da ita, sai ta juyo fuskarta ta kama ƙugu tana taka rawa, abin ya koma kamar arashi. Kamar ta san maganar ta ake yi, ta gama rawarta ta sauko daga dandamalin. Nan suka zauna har tsawon wani lokaci, masu rawa sun yi har sun gaji, shi kuwa Dauda mai kiɗan asharalle sai dai ya yi waƙarsa, idan ya gaji sai ya huta, ya bar makaɗansa suna yi, sai bayan ya gama hutawa ya dawo fage. Su Mamman ba su tashi daga otal ɗin nan ba sai wajen kimanin ƙarfe 1 na dare. Kamar yadda kunnuwan gari ya faɗa masu, ai lokacin ne ma shagalin zai fara, domin sai gari ya waye ake tashi. Amma dai sakamakon ɗan wannan zaman da suka yi, sun samu damar sanin abubuwa masu yawa game da al'amuran matasa. Kunnuwan gari ya nuna masu yaran karuwai masu yawa, sannan ya sanar da su dalilan da suka sanya suka shiga harkar karuwanci. Wasu saboda talauci ne, wasu saboda auren dole, wasu kuwa ta dalilin sakarci ne da lalata kawai. Akwai matasa da yawa da kunnuwan gari ya nuna wasu Mamman, waɗanda ya ce ba su da wani aikin yi daga bumburutu sai banga.
Ya nuna wani ƙaton matashi wanda ya ce sunansa Ginga, wanda ya ce mugun ɗan daba ne wanda ake ɗaukarsa aikin sojan haya domin aikata ta'annati. Wasu matasan kuma ya ce dillalan ƙwaya ne da tabar wiwi. Mamman ya tuno da lokacin da wasu matasa uku suka shigo otal ɗin, suna cikin fararen shat-shat da wandunan jeans duk iri ɗaya. Suna sanye da hulunan kaboyi a kawunansu, sannan kowanne daga cikinsu yana maƙale da farin ɗan kunne a kunnuwansu na hagu. Mamman ya ankara cewa kansu ɗaya kamar waɗanda aka haifa tare. Sun samu wuri sun zauna, sai kashe kuɗi suke babu adadi. Da ya tambayi kunnuwan gari bayaninsu, sai ya gaya masa cewa, "Kai oga, kamar ba a garin nan kake ba, ai waɗannan yaran kowa ya daɗe da saninsu. Ka san fetsarancin nan da ake ce 'yan daudu suna yi?" Mamman ya gaɗa kai ga tambayarsa, alamar ya fahimta. "To aikinsu kenan, kar ka daɗa kar ka raya. Sun ƙware sosai a wannan harka, kuma har ma sun yi kuɗi da ita, domin suna da motocin shiga na zamani. An ce har Legas da Abuja suke zuwa don gudanar da wannan harkar. Dalili kenan suke yi wa mutane ƙarya cewa wai business ne suke zuwa. Mu kuwa kunnuwan gari babu wanda zai tsara mu, mun san komai." Wannan abu ya ɗaure Mamman da abokansa kai. Sun sha jin irin wannan jita-jitar, amma ba su taɓa zaton cewa abin ya kai haka ba. Da haka dai suka sallami kunnuwan gari suka kama hanyar gidajensu. Masu saurare, yau ma a nan za mu ɗiga aya a wannan mashahurin littafi na Zinatu Matar Gwamna. Sai kuma ranar Laraba idan Allah ya kai mu. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shirye masu armashi a tashar nan ta YouTube ta @TaskarGizago.